Mace in an aure ta, miji yana ɗauka sharaɗi ne ta girmama 'yan uwansa, ba ma musu. Sharaɗi ne ta girmama iyayensa in suna raye, ba ma musu. Sharaɗi ne ta mu'amalance su da karramawa da mutuntawa da soyayya, ba ma musu. Sharaɗi ne yana jin cewa ita fa ta zamo 'yar family ɗin shi. Duk abin da ya faru yana so ya ga ta shiga an yi da ita, ta zage ta yi tun ƙarfi. Duk ba ma musun wannan. Amma da Allah haka maza suke yi wa matansu? Wani namijin idan ya auri mace, to yanda kika san ita kaɗai aka zaro a dangin na aka bashi, bai taɓa ɗaukan cewa yana da wata alaƙa ta zumunci da kusanci tsakanin shi da 'yan uwanta. Shi sa a gidansu sai a yi abu kaza ko leƙawa bai yi ba. Ɗan uwanta sai ya ciwo, kai wani ba ɗan uwa ba, wallahi mahaifiya. Ni na taɓa ga wadda ta ce wallahi mahaifiyarta ta yi ciwo, ta kwanta a asibiti wurin kwananta 8, har aka sallamo mahaifiyar nan mijinta bai je ya duba ta. Kuna tunanin wannan ba zai yi ciwo a rai ba? Hoton wannan abin zai gogu nan da nan? Ba zai gogu ba. Da haka ma'aurata, ku kula da karrama ahalin abokan zamanku. Allah ya haɗa ka da mace, to yanda kake so ka ga tana girmama iyayenka, kai ma ka mutunta iyayenta. Allah ya azurta ki da miji, to ki karrama iyayensa, ki mutunta su yanda kike so ke ma ki ga ya karrama iyayenki, ya mutunta su. To da wannan sai ku ƙara samun wasu turaku wanda za ku jingina a jikinsu na abin da ya shafi aminci. Amma duk sanda ya zamanto kowa nasa ya sani, kowa kansa ya sani, kowa na kusa da shi zai kula da shi. Wallahi ko kun ƙi ko kun so ko kun gane ko ba ku gane ba, wannan sai ya bar muku tasiri a zukatanku. Saboda za ki wayi gari akwai lokacin da za ki ga wani abu ya faru a danginki da yan uwanki, kina so ki ga mijinki yana sahun gaba gaba gurin ba da gudunmawa, amma ba zai yi ba. Za a wayi gari shi ma yana so ya ga ga wani abu ya faru, matar shi ta zage an yi da ita a cikin family din shi, amma ba za ta yi ba saboda tana jin ƙaiƙayin ni ma ba ka yi wa nawa. Kuma ɗan adam yadda ya kai da son ya kyautata da son a yi zaman lafiya, akwai matakin da mutum yakan kai na cewa ina yi ina yi ni ma ba a kamanta min, zai iya mishi tasiri. Kowa da irin zuciyar shi, wani bai damu ba amma wani zai damu. Wani ko ya damu zai ɓoye a zuciyar shi, wani kuma sai ya yi ne, sai ya yi acting a waje, sai ya shiga cikin ayyukansa, sai ya taɓa wannan mu'amalar. Ta haka ma'aurata, ku kula da abin da yake sunan shi mutunta ahalin abokan rayuwarku. Miji ya girmama ya mutunta iyayen matarsa, mata ta girmama ta mutunta iyayen mijinta. Miji ya ƙaunaci ‘yan uwan matarsa kamar yadda ita ma ta ƙaunaci ‘yan uwansa. Ku shiga ahalin juna gwargwadon abin da dama da yanayi ya bayar. Ku taimaka wa juna gwargwadon abin da dama da yanayi ya bayar. Ku shiga a dama da ku, wannan sai sa kowa a cikin ku zai dinga jin cewa wannan ya kula da abin da ya.